الرحيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه حق قدره ومقداره العظيم.
الخامس.
To, inda muka kwana, Alƙali Iyad ya kawo wadduha, yana bayani akan yadda maƙagin halitta, wannan sarki mai ƙarfin iko, mai ƙarfin buwaya, wanda kowa da komai ya rankwafa a gabansa, wanda shine mahalicin kowa, mahalicin komai, kuma ya ce shine mai kibriya'u, mai jin iko, mai jin izza, mai ƙarfi, wanda yake karya kowa, wanda duk wanda ijayayya da shi ya karya shi. To sai Alƙali Iyad ya kawo wadduha. Ba fasalin yana magana ne akan yadda Ubangiji yake nuna wa halitta ƙarfin matsayin shugaban talikai, ƙarfin jalalarsa da matsayinsa, cewa a yi abu, Ubangiji idan zai gaya wa manzan Allah abin, ya dinga masa rantsuwa, yana cewa ina rantsuwa da girma na da buwaya ta, kai kaza ne a gurina, abu kaza kuma da aka yi, na rantse maka da girma na da buwaya ta, ba kaza aka yi ba. To wannan shine fi qasamihi ta'ala jadduhu litahaqquqi makanatihi indahu. To yanzu Alƙali Iyad ya ce farkon surar da za a kawo ita ce wadduha. Ga abin da ya faru, ga abin da ya faru, kamar yadda ya gabata. To Alƙali Iyad ya ce a cikin surar nan abubuwa biyar, fuskoki biyar ne ya ce ya tato don ya yi wa mutane bayani na ƙarfin jamalar shugaba da ƙarfin matsayinsa a cikin wannan sura. To an yi na ɗaya, an yi na biyu, an yi na uku, an yi na huɗu. To yau shine za a tashi na biyar.
ما عده تعالى عليه من نعمه وقرره من آلائه قبله في بقية السورة.
Fuska ta biyar shine abin da Allah Tabaraka wa Ta'ala ya tanaje shi ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama na daga ni'imominsa, da kuma abin da Allah ya tabbatar ga manzon Allah na daga ni'imomin nan nasa da baye-bayen nan nasa a jihar shugaba a cikin sauran ita surar. Ai kaga ya ce wadduha, na rantse maka da mahalicin walaha, wallaili idza saja, na rantse maka da ni mahalicin dare idan ya duhunta. Ma wadda aka rabbuka wa maƙala, abin da kafirai suka faɗa ƙarya suke yi, ban yi ban kwana da kai ba, ban fakka ba, kuma ban ƙi ka ba. To alƙali ya ce to a fuska ta biyar, maimakon tun da dai kaga ai an riga an kore maganar su, magana ta wuce, sai ce to da akwai abin da dama ban faɗa ba a mukaman ka, barin jero su yanzu. To sai kuma ya fara kuma walal akhiratu khairul laka min al ula wala sawfa yu'dika rabbuka fatarda. Yanzu kai da kake da wayannan mukaman, wani dan adam ya isa ya ce na bakka kuma na ƙi ka? Kai da kake da mukamin walal akhiratu khairul laka min al ula, mukamin fa da na baka kenan, kullun ta ƙarshen ka ta fi ta farkon kyau. Duk wanda ba kai ba kuma yau kullun tawaya yake ƙara yi, kullun kullun. Laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim summa radadnahu asfala safilin. Annabi ne kaɗai ba haka yake ba. Shi kullun cika yake ƙara yi, daga wannan manzila ya koma wannan manzila, da yau gobe matsayinsa ya fi na kaza, ya fi gobe matsayinsa ya fi na yau, matsayinsa na jibi ya fi na gobe. Haka ike ta tafiya, ike tafiya, bitaraki mali tarakin tihawo, kamar yadda al'imamu Yusuf Nabhani ke faɗa. Ya ce to kai da na baka wannan, kullum matsayinka gaba yake yi, Shine walal akhiratu khairul laka min al ula. To kuma bayan haka sai kuma ya kuma cewa wala sawfa yu'dika rabbuka fatarda. Zan ta baka, zan dai baka ya Rasulullah. Yanzu ka yi haƙuri, ban baka komai ba, amma zan baka. In kuma na baka, har kai kanka sai ka ce yayi abin da na baka din. To meye wannan abin da za a bashi? Idan ka san manzan Allah a rayuwarsa, a cikin Allah ya kunna maka hasken fitilan nan a zuciyarka, kana shuhudinsa da ganin irin maratibu da Allah ya bashi. A nan ɗin fa yake cewa da shi innal ladzina yubayi'unaka inna ma yubayi'una Allah. A nan yake ce da shi wa adi'ur rasula. A nan yake cewa inna fatahna laka fatahan mubina liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min zambika wa ma ta'akhkhara wa yutimma ni'matahu alayka. Amma duk da haka ce yake ƙara haƙuri dai shugaba, zan baka, zan baka. Wannan ba wannan abin nan da ake cewa gagara misali, to shine annabi, shine shugaba. In ka ga duk baka gane wannan ba, to dama can sai dai baka san shi ba. In ka kalli nahiyarsa kawai duhu kake gani, baka ganin komai.
من هدايته إلى ما هداه له.
Na farko ya yi bayanin ya ce ni ne fa na shirye ka ya Rasulallahi. Na farko kenan.
أو هداية الناس به على اختلاف التفاسير.
Ko kuma cewa duk wanda ka sani fa ɓatacce ne, kai ne ka zo ka shirye kowa. Shine wa waje da ka zalan fahada. Allah ya fi ƙarfin bayi malam. Malam, har yanzu fa an rasa kaifiyan wai menene wa waje da ka zalan ɗin nan fahada. Ƙauli ɗaya tak cewa shi Allah yake nufi, wane kai malam? Alam yajidka yatiman fa'awa wa wajadaka dalan fahada. Akai za a ci za a ƙara bayani nan gaba. Me wajadaka dalan ɗin nan fahada? Wani irin matsayi ne na annabi Allah ya ajiya nan da idan hatta masana in sun taho sai sun tsaya suna dudduba hanya, kar su je su fada cikin inda ba su iya fitowa ba. To kaji ana alƙali ya ce Allah ya ce shi ne shiryar da kai, babu wanda ya iya shiryar da kai sai shi. Ko ku a'a, duk wanda ka sani ɓatacce ne, kai ne kana bayyana sannan kowa ya shirya.
الله أكبر. ولا مال له فأغناه بما آتاه.
Ya ce wa waje da ka a'ilan fa'agna. Yanzu malam tambarin wadata sai annabi. Shi halar Allah ta yi magana cewa ni na wadata ka ya Rasulallah. To yanzu a ganin ka wannan wadata ya take? Eh, in dai rabbul arbabi khaliqu kulli shay'in yana maganar arziki, ya ce ni ne na wadata ka ya Rasulallah. To a ganin ka me ya bashi? Amma fa duk da haka ce yake zan baka fa. Eh, zan baka. Wala saufa yu'dika. Tun gashi kuma ya ce wa wajadaka ailan fa agna, na wadata ka da arzikin farko da ƙarshe. Amma kuma ga wala saufa yu'dika rabbuka can a gaba kuma. Malam, dan kasancewa Allah ba shi da iyaka. Abin da ibawa annabi kuma ba iyaka. Shi ya san iya abin da ya bashi. To ya ce da shi ya azurta ka cewa ba duk abin da yake hannunka Allah yake cewa ni ne na baka wannan abin ya Rasulullah.
أو بما جعله في قلبه من القناعة والغنى.
Ko kuma abin da Allah ya sanya a cikin zuciyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama na daga ƙana'a, shine wadatar zuci, walgina da kuma arziki.
ويتيما فهدب عليه عمه وآواه إليه.
Sannan kuma Ubangiji ya ce ya same ka kana wato maraya, mahaifi baya nan, mahaifiya ma ta yi ƙaura ta tafi ga Allah. Fahadaba alaihi ammuhu, ya ce sai Allah ya tarar da kai zuwa ga amminka Abu Ɗalib.
Ya dinga tausasa maka, ya dinga tausasa maka a fasara ta farko.
وقيل آواه إلى الله.
Wata magana, wasu malaman tafsirin suka ce, ko kuna ganin dan ya ce alam yajidka yatiman fa'awa, ya same ka maraya shine ya tarar da kai zuwa ga Abu Ɗalibi ammanka, ya tausasa maka, ya so ka, ya girmama ka. Kuna ganin wannan shine tafsirin? Mun suka ce a'a, fassararsa shine alam yajidka yatiman, ya same ka yatimu. Ita kanta yatimu din har yanzu an kasa samun matsaya. Yatiman fa'awa ce, yatiman ma'anarsa fa'awa, itarar da kai ilallahi zuwa ga Allah. Ubangiji ya taro ka zuwa gare shi, shine yi maka komai, shine ka zama annabiyul ummiyu.
وقيل يتيما لا مثال لك فآواك إليه.
Wasu ka ce ai fassara alam yajidka yatiman, ai tabbas Ubangiji ya same ka daga bangon duniya na gabas zuwa na yamma, daga bangon duniya na kudu zuwa na arewa, daga ban ƙasa zuwa saman sama, babu wani wanda ya kama da kai. Don haka sai na taro ka zuwa gare ni, kai kaɗai ka samu wannan. Wasu ka ce haka Allah yake nufi.
وقيل المعنى.
Wasu ka ce ma'anarsa
ألم يجدك فهدى بك ضالا وأغنى بك آئلا وآوى بك يتيما.
Wasu ka ce to wannan fassarar gurin nan duk waccan abin da kuka faɗa ku dai kun faɗi ya ma'anarku, amma abin da ake nufi alam ya ji duka, ai kai Ubangiji ya samu ya Rasulallah, da ya same ka kai kaɗai ne. Ma'anar ya ji duka ɗin ba wanda ya isa ya iya karɓa daga gare ni kai tsaye sai kai. To tun da kai ka cancanci haka kuwa, to ga waɗannan martabobin da in ba kai ba ba za a same su a gurin kowa ba. Shi ne alam ya ji duka fahada bika ballan, Allah ya same ka ya shiryar da duk wani ɓatacce da kai, na farko kenan. Wa agna bika ailan, ya wadata duk wani matalauci da kai. Sannan kuma wa'awa bika yatiman, duk wanda bai da tudun dafawa tun da ka zo shikenan magana ta gane.
الله الله. ذكره بهذه المنن.
Ubangiji ya tunatar da manzon Allah da waɗannan baye-baye.
وأنه على المعلوم من التفسير.
Kuma cewa a bisa abin sani daga tafsiri.
لم يهمله في حال صغره وعائلته ويتمه.
Ubangiji bai yasar da shi ba a halin tasowarsa da halin buƙatuwarsa da halin maraicinsa.
وقبل معرفته به.
Da kuma gabanin saninsa da shi.
ولا ودعه ولا قلاه.
Bai ban kwana da shi ba kuma bai ƙi shi ba.
فكيف بعد اختصاصه واصطفائه.
To yaya kuma bayan keɓantarsa da kuma zaɓinsa da Allah ya yi?
السادس.
Matsayi na fuska ta shida.
أمره بإظهار نعمته عليه وشكر ما شرفه به.
Umarnin Ubangiji tabaraka wa ta'ala, a umarnin Ubangiji da bayyana ni'imarsa a gare shi. Allah ya ce da fa ne maka ni'imar nan ya Rasulallah, da na baka makaman nan, na baka martabobin nan, hatta kai kanka ya Rasulallah ba cewa ne ka ja baki kai shiru ba, ka gaya wa mutane. Sai ka je na inna ma ana rahmatun muhuda, ni da kuwa gani ni ne rahamar da aka ji kanku da ita gaba ɗaya, ba dan ni ba da ba ku tsira ba. Ka fito ka gaya wa mutane ga abin da ne maka, ga abin da ne ma, ka gaya musu kai ne kaza, kai ne kaza. Yana cewa Adamu faman ta hata huta hata luwa'i, da Adamu da wanda muke kasansa duk kaunu gaba ɗaya sai na fito sannan kowa zai hankalinsa zai kwanta. Kai ya faɗa ya ce ana sayyidul qaumi yawmul qiyamati, duk wanda yake filin kiyama ni ne shugabansa, in ya gani ya ran kwafaran nan. Allah ya ce duka ta gaya musu, bayi ma su ɗauka su ta faɗa, ni ma nan duk na yi bayaninka.
Manzannin da za su zo gabaninka duk na gaya musu su yi bayaninka. Malamai su ma su ɗauka su ci gaba da gaya wa mutane ni'imar da Allah ya yi maka.
Wa shukuru ma sharrafahu bihi.
Da kuma godiyar abin da Ubangiji ya ɗaukaka shi da shi.
Bi nashrihi wa ishadati zikrihi.
Ta hanyar bayyana shi da kuma ɗaga ambatan manzan Allah da'iman wa abadan. Wannan shine aiki malam, shine magana. Ɗaga ambatansa, a kai shi gurin duka, a isar da saƙonsa gurin halitta gaba ɗaya. Wa'yanda ba su shiga addini ba, a je a isar da saƙon annabi zuwa gare su. Waɗanda suke a cikin kuke tare a cikin al'umma, kuna tare dukkaninku al'umman musulmi ne. Ɗabi'an manzan Allah taimako jagoranci. In ba ita ba duk fashilu za ku samu, lalacewa za ku yi. Halayen shugaba su zame muku su ne jagora a cikin al'amuranku. Ku fita daga naku wayan da dabarunku, ku tafi cikin lamarin manzan Allah. To duka wannan ishadatu zikiri ne, daga ambatansa ne. Sanda ka tsinci kanka a cikin waɗanda su ba su san addini ba, ya zama saboda ishadatu zikiri su ga waye kai, su ga cewa tabbas akwai wani da ka jingina da shi, akwai inda ka jingina, su dinga jiyo ansa kowar wannan abin ta hanyar mu'amala da kai. Suna jin daɗin lamarin manzan Allah. In sun tambaye ka, ka ce haka shugaba na yake, haka shugaba na yake, haka ya ce na yi.
Allah.
To haka ne.
Bi qawlihi ta'ala wa amma bi ni'mati rabbika fahaddith.
Ta hanyar faɗin Ubangiji maɗaukakin sarki da yake cewa fa amma wa amma bi ni'mati rabbika fahaddis, wato ka zantar da ni'imar Ubangijinka.
Fa inna min shukurin ni'mati tahaddatha biha.
Yana daga godiyan ni'ima shine kai furuci da ita.
Wa hadha khasun lahu amun li ummatihi.
Wannan keɓantacce ne ga manzan Allah kuma gamammiyar magana ce ga al'ummarsa. Kai ma abin da Allah yi maka na alheri ka faɗa. Allah ya yi mun kaza, ya yi mun kaza, ya yi mun kaza, ina gode masa don godiya, sai ka faɗa haka. Kaga wannan hususiyar manzan Allah ce, kuma sannan al'umma su ma al'ummar sama Allah ya ba su wannan.
Wa qala ta'ala.
Allah maɗaukakin sarki ya faɗa.
Wan najmi idza hawa.
To ga suratul najm kuma. Najm tashin hankali ce malam. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Akbar. Allah ya yanke wa mutane hanzari. Ya bayyana annabi malam. Duk ta inda ka sani ya bayyana shi, sannan ya bayyana shi ta inda baka sani ba. Ya yi zancensa cikin wannan jami. Wannan jami wani zance ne mai ƙarfi. Suratun najami malam, ka dinga karanta wannan jami idza hawa, za ka samu haske. Ma dalla sahibukum wa ma gawa wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha allamahu shadidul quwa zu mirratin fastawa wa huwa bil ufuqil a'la thumma dana fatadalla fa kana qaba qausain aw adna fa auha ila abdihi ma auha ma zagal basaru wa ma daga laqad ra'a min ayati rabbihil kubra. Allah yana ce afatumarunahu ala ma yara, sai idawo ya ce ko wala qad ra'ahu nazlatan ukhra inda sidratul muntaha inda jannatul ma'wa iz yaghsha sidrata ma yaghsha, ce ma zagal basaru wa ma daga. Malam shugaban nan zai ganu? Zai ganu ba. Nan guraren da kake jin Allah yana faɗa ba komai ake nufi ba face hasken manzon Allah ya kunnu a zuciyar bayi, ba dan bayani ba, ba dan ƙarin sharhi ba, dan dai ka amfana kawai. Wannan hucin wannan hasken ya dinga tahowa zuwa gare ka, ya lulluɓe al'umma a samu hasken annabi.
Allah
Amma ba dan ka ce ga ƙauli ɗaya nan ka iya gane iyaka abin da halara take nufi ba. Kaji yana shau yana fasurata wan najmi tulwan wata fahami.
الله.
Yace tara ma hamanin nauma. Ce ka karanta wan najma, in dai ka ga abin da muka gani, ka ga abin da ya hana mu bacci a ciki. Allahu akbar. Allahu akbar. To alƙali ya ce ga wan najmu idza hawa.
إلى قوله تعالى لقد رأى من آيات ربه الكبرى.
Har izuwa faɗin hisa a cikin ahwalu na shugaba. Ai kaga za mu karanta a can in an je kisa garani qatul ula, lokacin da wani mashhadinsa da i bayyana da irin halayen da muke faɗa cewa to ta ina za a iya bayaninsu, da aka saukar da ita ran da zai karanta wa duniya ita, da ya fara karantawa kafurai duk sun halarto gurin nan. Da ya fara karanta wannan jami, duk wani aljani sai da ya halarci gurin nan. Da ya fara karanta wannan jami, mala'iku sai da suka zo gurin nan. Mumunai suna nan, munafukai suna nan. Kamilu Zati yana karanta wannan jami idza hawa ma dalla sahib, yana karatu da wannan muryar tasa kuma ta sirri mai daɗi. Yana yi, yana yi, yana yi, yana yi. Malam da izo ƙarshe ya ce fasjudu lillahi wa abudu. Kowa yi sujada. Duk kafirin da yake gun sai da ya sujada, duk munafikin da yake gun sai da ya sujada, duk aljanin da yake gun sai da ya sujada, kowa sai da ya sujada ga Allah. Haran ne ya ce fasjudu lillahi wa abudu. Da wani irin harshe aka yi wannan karatun? Allahu akbar. Allah ƙara masa tsira da aminci.
اختلف المفسرون في قوله تعالى والنجم.
Malaman tafsiri sun yi saɓani a cikin faɗin Ubangiji da yake cewa wan najami. Shin ma da ice wan najami ɗin me yake nufi da wan najami?
بأقاويل معروفة.
Da zantuka ababen sani.
منها النجم على ظاهره.
Wasu daga malamai suka ce da Allah ya ce wan najami ya rantse da tauraro. Suka ce a tauraron dai da ka gani a sama shi dai Allah yake rantsiya da shi.
ومنها القرآن.
Wasu suka ce a'a, ba fa tauraro ake nufi ba. Abin da ake nufi alqur'ani shine wan najamu, wan najamu shine najamu ɗin nan. Shi Allah ya rantse da shi.
نعم. وعن جعفر بن محمد أنه سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم.
Sai jikan shugaba, sai da na ji a faru sadiku, limamin malaman duniya gaba ɗaya, ya ce duk ta fassarar da kuka yi ba haka take ba. Wannan jamu ɗin nan Allah ya rantse da manzon Allah yake nufi. Shi da Muhammadu shine annajamu.
صلى الله عليه وسلم. وقال هو قلب سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم.
Ya ce Ya ce shine zuciyar shugaba. Allah ya rantse da ita saboda aikin da yake jikinta malam.
وقد قيل في قوله تعالى والسماء والطارق وما أدراك ما الطارق النجم الثاقب.
An faɗa ma a cikin faɗin Ubangiji da ice was-sama'i wa ɗariki wa ma adraka ma ɗariku annajamu saqib. Allah ya faɗi bayanin kuma ya fassara da kansa.
نعم.
Ya rantse da sama, ya rantse da tauraro ɗariku. Allah ya ce kai ka san waye ɗariku? Ka san in an ce a ɗariku ɗin nan wa ake nufi? Sai Allah ya ce annajamu saqib, wani tauraro na ne mai tsananin haske. Allahu akbar.
إن النجم هنا أيضا سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم.
Ce to nan ma da Allah ya ce annajamu saqibu manzon Allah yake nufi, shine tauraron sa mai tsananin haske. Su ko sauran taurarin ce ake wa'izan nujumun kadara. Yan lokacin da taurari suka ainihin wato Ubangiji yake faɗar lokacin da za a gusar da waɗannan abubuwa. Nan ku ba buɗa masa nan gurin ya zauna. To bismillah mu je.
نعم.
حكاه السلمي.
As-Sulami ne ya hakaito wannan.
تضمنت هذه الآيات من فضله وشرفه الإدي ما يقف دونه العد.
To shine alƙali Iyad ke cewa tadammanat hadhihi al-ayatu, waɗannan ayoyi daga kan wannan jam'i idza hawa da kuma wasama'i wa ɗariƙi wa ma adraka ma ɗariƙu annajmu saqibu. To alƙali Iyad ya ce waɗannan ayoyi sun tattarar da falalan manzan Allah da sharafinsa al'iddi masu yawan nan ma ya ƙifa duna hul'addu, abin da duk lambobin lissafi ba za su iya tsayawa da shi ba.
نعم. نعم.
Haka alƙali ya ce.
نعم. وأقسم جل اسمه على هداية المصطفى.
Ubangiji ya rantse a bisa shiryar manzan Allah. Ce ma dalla sahibukum wa ma gawa.
وتنزيهه عن الهوى.
Sannan kuma Ubangiji maɗaukakin sarki ya yi bayanin tsarkake manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ga barin son zuciya. Ma dalla sahibukum wa ma gawa. Nan Allah ne ya faɗi haka. Bai taɓa ɓata ba. Shi sai an bi shi ne ma za a shirya.
عليه الصلاة والسلام.
Dama shi ɓata baya tare da shi. Shi ne shirya. Komai na shirya zuwa ga Allah yana gurinsa. Shi ne fitilar da bayi za su haska su samu hanyar saduwa da Allah. To shi sa Allah ya ce ma dalla sahibukum wa ma gawa.
وصدقه فيما تلا.
Da kuma gaskiyarsa cikin abin da ya karanta.
وأنه وحي يوحى.
Da cewa duk abin da ya fito daga gare shi wahayi ne da aka yi masa wahayinsa zuwa gare shi.
أوصله إليه عن الله جبريل وهو شديد القوى.
Mala'ika Jibrilu shi ya sadar da wannan zuwa gare shi, kuma shine ashadidul quwa, shine mai tsananin ƙarfi.
ثم أخبر تعالى عن فضيلته بقصة الإسراء.
Sannan Ubangiji maɗaukakin sarki ya ba da labari kan darajar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da ƙissar Isra'i.
وانتهائه إلى سدرة المنتهى.
Da kuma tiƙe wannan tasa har izuwa magaryar tiƙewa.
وتصديق بصره فيما رأى.
Da kuma gazgata ganin manzon Allah cikin abin da ya gani.
وأنه رأى من آيات ربه الكبرى.
Cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya gani daga ayoyin Allah masu girma.
وقد نبه على مثل هذا في أول سورة الإسراء.
To kuma ya ma bayanin misali, ya faɗakar da mutane akan misalin haka a cikin farkon suratul Isra'i. Cikin suran nan da ya ce subhanallazi asra. To tun da ya ce subhana, ba zai taɓa gaya ma abin da ƙwaƙwalwarka ta saba da shi ba.
نعم. الله.
Nan sharafin manzan Allah ne. Ita fa magana Isra'in nan fa aya ɗaya ce tak.
سبحان الله.
Subhanallazi asra bi abdihi laylan min al-masjid al-haram ila al-masjid al-aqsa allazi barakna hawlahu linuriyahu min ayatihi. A nan gurin kaga bai ce liyara min ayatihi ba, linuriyahu min ayatihi, min ayatina innahu huwa samiul basiru. Daga nan baka jin ƙara magana komai, an gama, an sakandamin magana kenan. Kenan ko kuma ya kuma rage muku a za haddasa na kaza, haddasa na kaza, an ce kaza, an yi kaza, an yi kaza, an faɗi. Sai mun zo Isra'i, hadisin Isra'i malam. Shi kansa alƙali Iyad da ya tafi ya tafi. To wai ko Isra'in nan ya kai guda 30 ne ma aka yi? A wallahi bai kai ba, ɗaya ne tak. To ai an ce an yi kaza, ya ce tun da muka fito ba mu sauka daga kan buraka ba har muka dawo. An ce kuma an je masallacin masjidil a ƙasa, a gama inda aka ɗaure burakan nan. Annabawa a ciki aka haɗu da su, aka yi munajati, aka gaisu. Daga nan muka hau sama kuma. A sama, a wannan ruwaya an ce kaza, a wannan ruwaya sau ɗaya tak aka yi Isra'in nan ba sau biyu ba. Allahu akbar. Duk kuma wannan abin an yi su. Ba wai yi ne ba yi ba. Kuma sau ɗaya aka yi, ba sau biyu ba.
Sallallahu alaihi wasallam. Ta mu je.
ولما كان ما كاشفه صلى الله عليه وسلم من ذلك الجبروت.
To kuma yayin da abin da Allah ya buɗe masa na daga wannan zunzurutun ƙarfi.
وشاهده من عجائب الملكوت.
Da abin da manzan Allah ya gani daga mamakin zunzurutun mulkin Allah.
لا تهيد به العبارة.